To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, muna tare da Sheikh Sidi Bashir da kasan Iraki, wanda zai ci gaba da karatun sannan akidunmu a bakinmu. Alhamdulillah jama'a, ku yi haƙuri, yau muna da matsalar network sosai, kuma karatun shehi ba ma son ya miss wannan halka. Muna da matsalar network ta wurina ne, amma insha Allah muna ƙoƙarin kan da za mu fix wannan matsalolin in Allah ya yarda. Shi yasa yau ma wurin buɗe layi zai iya ba mu matsala, matsalan buɗe layi sosai, saboda gaskiya muna da matsala na wurin network. Amma ku bar mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan, insha Allah mu sake dawowa. Imam Ali.
Maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Ina masu kira a kini ni dan Shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini pagan ne, a zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Alhamdulillah, a yau na jaddada bai'ata, Imamu Ali igiyar ka yau na da maketa, ka yarda da ni da'iman Imamu ka shelanta, kana tare da ni Imamu to ai shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Tawagar shara da'iman na gaida ku, a ƙaunar alul kisa isan ba kwa shakku. Imamu Ali ku riƙe, ina matuƙar son ku, ku je ka gaba ɗaya ina kiran muku sa'a ne.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a ne.
Salati Allah ka ƙara yi kai ninka ga Maulana shugaba jeren kyawawa. Habibu zati ya so ka shi ne dacewa, a so ka bi ka hakika wannan tilas ne.
Amirul Mu'minin.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da shehi na Sheikh Sidi Bashir akan wannan layi da zai ci gaba da karatunsa akidunmu a bakin halka ta biyar. Yau muna da matsalar network sosai ta ɓangare na, muna fix, ana fix muna network din insha Allahu. Shi yasa in Allah ya da karatun shehi za mu yi shi, in Allah ya yarda wannan karatu za mu sake maimaitawa. Muna da matsala sosai na network ta wuri na ɓangare na nan. Shi yasa jama'a za ku ga ana fix network ma kenan. Muna cikin fixing network, yasa ba za mu samu dama mu, ya sunan shi nan, buɗe layi ba ma. Shi yasa jama'a, kan wani ya zo ya yi magana daga baya ce a shai ya yi karatu, saboda akwai ababen da na ga ana jiran a yi wa shai tambaya a kansa sosai. Yasa za ku gani wannan domin ku ga shaida, ba lalle ba ne gwada muku, amma ku ga shaida, kun ga TV ta can, kun ga ana cikin fixing din, ana cikin gyare-gyare, kun gani ko network no signal kan TV ma gaba ɗaya. Shi yasa jama'a, wannan karatun da shehi zai mana yau, insha Allah za mu sake maimaita karatun in Allah ya yarda. Wannan karatu yana da kyau ne mu yi mu ajiye, in Allah ya yarda zuwa gobe ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe. Na san yau dai kan nan da awa 2 an kare fix muna internet. Shi yasa in Allah kai mu gobe na safe ƙarfe 10 za mu maimaita wannan karatu ya bi ko ina insha Allah. Shi yasa halka ta biyar kenan da shehi zai shiga mana, akidunmu a bakinmu, wanda shehi ya yi maganganu sosai da yawa. Kowane sati ana samun abin da shehi yake faɗa gaskiya da yake ɗaure kai. Jiya mun samu Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ko shekaran jiya, jiya, shekaran jiya, maganan da shak ya yi a kan takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kuma ta ilimi. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya nuna akasarin haka She dai a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi takalmin kowa, amma ba dai takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ba, saboda wai zagi ne, tawaya ne ga sauran annabawan a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su. She dai a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ko kuma a ce jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jakin kowa, ba dai irin wannan ba. Saboda wai zagi ne ma a ce wai takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Nana Fadima ko kuma ya fi Imam Ali. Yasa tun dai iya zama zagi akan cewa takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Nana Fadima ko kuma ya fi Imam Ali, to ta yaya za a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ya fi annabawan kakaf gaba ɗaya? To akwai wancan kuma da malam ya yi magana akan cewa ko kiyoma lahira a gunsu akidan Shi'a ba za ga Allah ba. To ga kuma sabuwar da ya faru wanda shi ya tattauna. To za mu shiga halka ta biyar. Kaga a nan daɗin da muke samu, murnan da muke samu, ba wani ke zuwa ya ce wai akidun Shi'a haka ba ko kuma akidun Shi'a ba haka ba. A'a, malamin Shi'a wanda muka yarda da shi, wanda ya tsaya yake yaki da haƙuri da sannu ya nuna wa mutane ainihin in an ce Shi'a menene Shi'a. To shi yake faɗa kuma ya gaya mana daidai abin da ya tabbata ya gaya mana, abin da bai tabbata ba kuma ya gaya mana a'a, wannan ko malamin Shi'a ya faɗa, a'a, shi ma ya kuskure, a'a, ba haka ba ne, ba shi'ancin ke ba. Me shi'ancin abin da suka kumsa, abin da suka ga Imam Ali ya yi kuma ya koyar da su, kamar kan da ya gaya musu zagi haramun ne. Ni da kai in dai muna musulunci sosai, ai dole ma mu yadda da Imam Ali, ba na 'yan Shi'a kaɗai ba ne, mu yadda da Imam Ali. To amma matsalan da ake samu a nan, an ce wai 'yan Shi'a sun ɗauki matsayin Allah sun ba wa Imam Ali, Malam Buhari mutum, sun ba wa Imam Ali. Sa'annan kuma sun ɗauki matsayin da ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba wa Imam Ali. Wanda Sheikh Sidi Bashir a nan ya nuna mana a'a, ƙarya ne. Imam Ali ya nuna shi bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yana cikin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna shi bawan Allah ne. Wanda aka nuna cewa Imam Ali duka dai maganganu na da yawa, ba zan tsawaita ba, kuma mu takaita a nan mu ji mai malam zai kawo muna halkansa ta biyar kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim.
Allah ya taimake.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin al-fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athhar al-akhyar al-ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Bayan buɗewa da sallama ta addinin musulunci, sarki zaki, muna ƙara isar da godiyanmu da jaddada ta ga dukkanin masu taimakawa wannan shafi mai albarka da kuma sauran 'yan uwa masu bibiyan wannan makaranta dare da rana domin amfanuwa ta fannoni daban-daban.
Masha Allah.
Muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya.
Amin.
Karo na gaba muna ƙara da jaddada murnanmu da farin cikinmu ga ɗaukacin al'ummar musulmi na ci gaba da wanzuwarmu cikin ƙoshin lafiya da rai a wannan wata mai albarka da ake ci gaba da shagulgulan murna na samuwar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'umma ɗin, wato watan maulidi da muke ciki. Da fatan yanda ake gabatar da shagulgula lafiya, Allah ta'ala ya sa a kammala su lafiya, kuma Allah ya karɓi ɗan kaɗan ɗin da muke iya bayyanarwa na soyayyarmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kafin in fara karatun na maudu'in da nake so in tattauna a yau, akwai da yake ban saurari karatun ɗan uwa Malam Musa ba, amma lallai akwai wanda ya kira ni ya gaya min waɗannan nukuɗoɗin da sarki zaki ka gabatar a muƙaddimanka, Cewa ya yi maganganu akan wasu nukuɗoɗi, kamar ya yanko ma ko maganganu na ne ya sa. So ba duka zan yi magana ba, zan yi magana ne akan abin da yake da shi ne mafi mahimmanci don amfanuwar mu baki ɗaya.
Na'am.
Cewar na yi kuskure a aya ko na yi kaza, wannan kamala ce gare ni. Alhamdulillah, kamala ce mutum ya kuskure a gyara mishi, wannan la fakhar. Mahallin kuskuren ne dama, dukkaninmu khata'un. So insha Allah kurakuran da muka yi ba kurakurai ba ne ba na ganganci, kurakurai ne na ajizanci a matsayin mu na ‘yan adam. Wannan shi ke tabbatar cewa mu mutane ne masu rauni da za mu iya yin kuskure a kowane muhalli kuma a kowane irin lokaci. Kuma ƙofar mu a buɗe take, duk sanda aka ga mun yi tuntuɓen harshe ko mun yi kuskure, to da Allah a yi ƙoƙari a tunasar da mu domin mu yi ƙoƙari mu gyara, domin ba kuskure ba ne na ganganci. Muna fatan Allah ta'ala ya yafe kurakuran da muka yi a cikin karatukan da muka yi da wanda za mu yi a nan gaba baki ɗaya.
Insha Allah.
Matsalar da muka tattauna cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Wato Sarki Zaki, ban so in zurfafa akan matsalar ba. Kamar yadda na gaya maka, kowane abu yana da muhallinsa kuma yana da wasu muƙaddimai da ake. Sai dai shi dama karatu haka yake, idan baka san shi ba ko baka san zurfin shi ba ko baka tambayi ahalinsa ba, to kana iya fassara komai gwargwadon ‘yar taƙaitacciyar fahimtarka. Shi yasa daga cikin maganganun Amirul Mu'minin yake cewa annasu a'da'u ma jahilu. Mutane koyaushe suna yin gaba da abin da suka jahilta. Idan mutum ya jahilci abu sai ga yana gaba da shi, amma in baka jahilce shi ba to zai wahala ka yi gaba da shi. Ina jin akwai wata ƙissa mashahuriya da yawancin mutane suke zuwa, an sha karantawa, ƙila mutane da yawa sun sha jinta. Ɗaya daga cikin sufi ya je gaban mutane ya ce ga Ubangijinku na taka shi. Ya za ka ce ka taka Ubangijinku? Ka taka Ubangiji. Ya za a yi a taka Ubangiji? Kaga magana ce mai nauyi wacce tana buƙatar me? Tana buƙatar bayani, Sarki Zaki.
Na'am.
Amma ƙarshe, wato kissa tana da tsawo, na ɗan gutsuro misali ne. Ƙarshe da ya nuna musu ga abin da yake nufi, sai ya zamanto matsalar ta warware. Sai dai kuma wanda zai ƙi, ya ƙi ala basiratin. Ya ce wa kuke bautawa? Dukiya kuke bautawa. Nan kuma zinare ne da azurfa a ƙasa na taka. Don haka abun bautar ku wanda shine Ubangijinku, shi me? Shi na taka, ba yana nufin Ubangiji me na haƙiƙa ba.
Na'am.
Sama ga idan wanda bai san zurfin wannan ma'anar ba, ya ji an ce wani ya ce ya taka Ubangiji, zai ce a wannan kafirci ne. So akwai irin waɗannan maganganun masu nauyi wanda suna buƙatar tahalili da buɗaɗɗiyar zuciya da kuma yanda mutum yake kallon al'amari. Gwargwadon kallon girman abu da kake, gwargwadon yanda za ka iya karɓar abu a wurin shi. Bari in ƙara ba da wani misali na hankali. Idan kana son mace, ƙololuwar so, gwargwadon yanda kake son ta, gwargwadon yanda za ka riƙa ganin ƙanƙantar laifinta. Wato akwai abin da za ta yi babban laifi ne, amma kai son da kake mata sai ya zamanto ba ka ganin shi. Amma waɗanda ba sa miki irin sai su riƙa ganin yanzu kai ba ga laifi kaza ba. Su suna ganin girman shi saboda me? Saboda son da kuke mishi ba iri ɗaya ba ne ba. Har mu a Hausawa muna da wata karin magana da muke cewa so hana ganin laifi. Wato soyayya tana hana ka ga hatta aibin mutum. Komai yayi, ko da ba daidai ba ne, za ka ga daidai ne kai a wurinka. Saboda me? Wannan soyayyar da ta yi ƙunsu a cikin zuciyarka. Wannan tsakanin mutum da ordinary mutum haka tana faruwa. Balantana tsakanin mutum da mutumin da ba kowa ba, ba irin mutane ba, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama. Wanda hadisi tabbatacce, Shi'a da Sunna ya tabbata cewa sai ka so shi, sai ka mishi so sama da kowa, sannan ka zama mutum mumini. Ba ka zama mumini idan ba ka son manzon Allah sama da son da kake wa ‘ya'yanka da mahaifanka da matanka da danginka da dukiyarka da duk abin da ka mallaka. To kaga gwargwadon soyayyarka, gwargwadon yadda za ka ganin me? Girman shi, gwargwadon yadda kake ganin girman shi, gwargwadon yadda ƙwaƙwalwarka za ta iya karɓan maganganu a kansa. Sallallahu alaihi wa sallama.
So cewan manzon Allah takalmin shi ya fi kowa magana ce da take me tana da haƙiƙa, tana da majazi. Wasu za su iya karɓar ta a haƙiƙa, wasu za su iya karɓar ta a majazi. Menene ma'anarta a majazi, sarki zaki? In aka ce takalmi, ba koyaushe ne yake ɗaukan ma'anar takalmi na haƙiƙa wannan wanda kake sawa a ƙafa ba.
Okay.
Yana ɗaukar ma'anan matsayin da mutum ya taka, wani muƙami da mutum ya taka, shi ma ana kiran shi me? Ana kiran shi takalmi.
Oho, wato matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ba ordinary kake nufi ba.
Ya taka Da ma'anar majazi na takalmi. Me yasa ake ce mishi takalmi? Saboda ai takalmi taka shi ake yi. Sai a ara kalmar ta haƙiƙa, sai a ɗabbaƙa ta majazan, sai a ce to wane ma ya taka mataki kaza. Shin takawa yayi da ƙafa? Ba takawa yayi ba, majazan ne. Da haka sai suke kiran wannan matsayin a matsayin me? Takalmin wane.
Okay.
Da wannan ma'anar, waye yake da ƙoƙarin cewa matsayin da manzon Allah ya taka ya fi kowa? In akwai sai a fito a gaya mana.
Okay, abin da kake nufi kenan takalmi Annabi sallallahu alaihi
A'a, magana tana da ma'anoni daban-daban. Wato ka san an koya mana kallimun nasu ala qadar uqulihim. In za ka yi magana da mutane, ka yi magana da su gwargwadon hankalinsu, gwargwadon yadda za su gane.
wasallam. Okay.
Kamar yadda nake yawan faɗa, nake ba da misali, ba za ka ɗauko ɗalibin firamare ka ajiye shi a gaba kuma ka ɗauko darasin 'yan jami'a ka koya masa, ka ce kuma kana so ya gane. Ba zai gane ba. Saboda ƙwaƙwalwar shi bata yi balagar da zai iya idraki ya fahimci wa'innan istilahohi yaren da kake amfani da shi ba. So soyayyar manzon Allah makaranta ce, tana da firamare, tana da naziri, tana da sakandare, tana da jami'a. So wanda yake ɗan firamare a soyayyar manzon Allah ba zai iya gane karatun soyayyar manzon Allah na 'yan jami'a ko na 'yan sakandare ba. Da haka dole ka mishi karatu daidai me? Daidai da mustawarsa. Wannan ina naƙadin masu cewa dan me za a ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Shine na ɗabbaka idan muka ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, masu duk wanda ya maka wannan inkarin, abin da maganar shi take nuna cewa shi yana marhala ce ta 'yan naziri. A sanin ƙima da matsayi da soyayyar manzon Allah, to ɗan naziri ne.
Oh, wato duk wanda motsa.
Idan haka abin da ya kamata ɗauko mishi karatun 'yan naziri a soyayyar manzon Allah yadda zai gane.
Okay, duk wanda zai yi musu a kan cewa takalmi da sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, karatunsa na nazir ne bai.
A ɗan naziri ne wallahi. Ko ya gamsu ko bai gamsu ba, ya koma ya ci gaba da karatun soyayyar manzon Allah.
Oho.
Zai zo junior secondary, zai je senior, kila ya kai har jami'a. Kila wata rana in Allah ya sa ya kai jami'a zai gano ce kai, ashe wannan karatun mu abu ne mai sauƙi da ake ta faɗa. Kila ma ya faɗi wani abu da ya fi wannan wanda mu ba mu faɗa ba.
Mm. Na'am.
So tunda ya yi wannan tambayar, sai mutum ya yi magana kake gane shi.
Amma shehi eh me Okay.
Takallam tu'raf, idan mutum ya yi magana sai ka gane shi. Tunda ya yi magana cewa faɗan haka ƙasƙanta annabawa ne. Sai muka ce masha Allah, yanzu mun gane a wani aji kake a makarantar soyayyar manzon Allah.
Mm.
Da haka to bari mu yi maka karatun da zaka gane.
Okay.
Dan haka da ire-iren Malam Musa da masu irin wannan tambayar duka, ga amsar ku. Idan kuna jin cewa an ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, to takalmin manzon Allah majazan, matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka.
Okay.
Kila za ku gane wannan karatun a yanzu, to ku ci gaba da ku ci gaba da
Da ake nufi matsayin ba takalmin ake nufi ba. Matsayin Annabi sallallahu alaihi
ba yanzu yan firamare ba yan naziri a makarantar soyayyar manzon Allah ba za ka ce musu takalmin manzon Allah da ake sawa ba, a'a. Matsayin da manzon Allah ya taka shi za su gane, shi kwakwalwarsu ne za ta karɓa, shi kwakwalwarsu za ta gane.
wasallam. Oh, okay. Na'am.
Saboda haka a ci gaba da muraja'a, a ci gaba da muraja'ar wannan darasin, insha Allah wata rana har za a kai ƙololuwan inda ake so a kai.
Na'am. Okay. Na'am. Okay, mun fahimta.
Wannan a wannan gaɓar kenan. Ƙila wani ya ce a to akwai wanda yake da takalmin na gaske, wanda karatun shi ya kai, wanda soyayyar shi ta kai, wanda fana'in shi ya kai.
Mm.
Abin da na faɗa wallahi cikin ruwan sanyi ya fi sauƙin fahimtarsa da jin daɗi a zuciyar shi, ya fi sauƙi akan shan ruwan sanyi.
To.
Amma karatu ne Ba a mahallinsa ba ƙila aka yi, ko kuma karatu ne sama da ba shi ya kamata a mutane su sani ba. So da haka nan muka me ga tahalilin magana ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna maganar manzon Allah ne, wato abin wato wani lokacin zuciyata sai in ji me ma za ka gaya mutane. Manzon Allah ake zance, ka san manzon Allah kuwa? Ana zancen manzon Allah kana cewa za a kaskantar da wani? Akwai wani mai daraja a muƙabilin manzon Allah? Duk wani wanda ke jin fa za a kaskanta shi fa, albarkacin manzon Allah ya samu wannan daraja kowace iri ce. Yau shine wani abu na janibin manzon Allah dan an fifita shi akan wani kake jin cewa an kaskanta wannan wani. Ajib. To ala kulli hal ba shine matsalar da zan tattauna ba wannan.
Okay, wato kaman shi kan da shi Malam Musa ya ce, she dai a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi takalmin kowa, ba dai a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ya fi annabawan kakaf gaba ɗaya ba, wannan tawaya ne ga sauran annabawan. Bi ma'ana abin da kai kake nufi shine cewa matsayi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk annabawan kakaf gaba ɗaya kenan. Bi ma'ana abin da ake nufin kenan. Shin kana ganin cewa kaman maganan da shi ma Malam Musa ya faɗa har wa yau, kana ganin akwai gyara a ciki cewa she dai a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi takalmin kowa, ba dai a ce takalmin ya fi annabawa ba, ya fi kowa ba? Saboda shi ma ya ƙara ƙarin magana, wai me yasa za a yadda, wai kai ka faɗa, wai cikin maganan ka kai ka faɗa cewa balle jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle na Fadima, bi ma'ana takalmin nan ya fi kowa, ya fi annabawa, amma bai fi na Fadima ba, bai fi Imam Ali ba. To shin in za a ɗauke shi a kaman kan da shi ya faɗa, kaman kan da aka ce ya buga video ka faɗa, to shin wannan matsayin da kai ma kake nufin ya fi su na Fadiman da Imam Ali, ko dai a'a wannan takalmin da kai kake nufin ya fi Imam Ali, ya fi na Fadima, ya fi kowa, ko kuma a'a domin ballen nan ya nuna cewa kamar Nana Fadima da Imam Ali sun fi wannan takalmin, ko dai a'a me kake nufi shehi?
Sarki zaki.
Allah taimaki shehi.
Idan muka sauko karatun na da kallon ma'anar takalmi da takalmi na haƙiƙa da ake takawa a ƙafa.
Na'am.
Ka ce ya fi takalmin kowa, wannan ai karatu ne da baya buƙatar tabbatarwa.
Okay.
Kowa ya san wani abu ne, dan yanzu ni in ɓata lokaci na ina zo ina gaya wa mutane cewa takalmin da manzo Allah yake sawa a ƙafar shi ya fi duk takalmin kowa. Duk da akwai mai kokwanton wannan da? Akwai wanda yake inkarin cewa takalminsa da yake sawa a ƙafarsa ya fi takalmin da manzo Allah ya sa a ƙafarsa? Ba mai wannan da'awar, to me zaka tabbatar? So shi yasa na gaya maka maganganun suna nuna matsayin wato a wani aji mutum yake a fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi takalmin da manzon Allah yake sa a ƙafar shi, me ya bashi daraja sarki zaki? Taka shi da manzon Allah yi. Ƙafarsa mai albarka ta taka shi. Ba shi ba takalmin daraja ba da har ka yadda kowa ma ya yadda cewa ya fi takalmin kowa? Ko ba shi ne ba?
Sosai, sosai.
To idan wannan takalmin albarkacin manzon Allah ƙafarsa mai albarka ta taka shi, shi yasa ya samu daraja. To kuma ya za a yi shi takalmin kuma ka haɗa shi da tsokar jikin annabi? Wato su wa'annan su Fatimatu Zahra alaihi salam ita fa daga jikin annabin take.
Okay.
Ba wai manzon Allah ba ne ya taka ta, haifar ta yi daga jikin shi ta fita. Shi kanshi takalmin muna fifita shi akan kowa saboda ya samu darajar kafar annabi ce ta taka shi. To ina kuma tsokar da ta fita daga jikin annabin?
Eh, shai ba mu gane matsayin kake nufi ko dai takalmin kake nufi?
Yanzu ina magana ne yanzu a matsayin takalmin da ake sawa na kafa.
Okay.
Takalmin da ake sawa na kafa wanda manzo Allah yake sawa a kafar shi yayi tafiya. Wannan takalmin ya samu daraja ne da har Malam Musa ya ce sai dai a ce shi ɗin ya fi takalmin kowa da yake sawa a kafar shi.
Haka ne, na'am, na fahimta.
Ko ba haka ya ce ba?
Eh, haka yake.
Sai na ce to wannan takalmin Darajar da ya samu har ka fifita shi akan kowa, shi fa ya same shi ne saboda kawai kafar manzon Allah ce ta hau kansa.
Haka ne.
Amma me yasa baka fifita tsokar da ta fita daga jikin manzon Allah cewa ta fi kowa ba?
Na'am, okay. Okay. Na'am.
Ka gane Hausan?
Sosai, sosai, sosai. Na gane.
Idan har ka yadda takalmin da annabi ya taka saboda ya taka shi ya fi takalmin da kowa ya taka, to me isa baka yadda cewa tsokar da ta fita daga cikin annabi ta fi kowace tsoka ba?
To, na'am, inda question yake kenan. Na'am.
Kaga ya kamata ya zamanto ɗaya.
Okay.
Da darajar abin da annabi ya taka shi da darajar wanda shi kuma juz'i ne na jikin takalmi, ba juz'in annabi ba ne ba, ba yanki ba ne na jikin annabi.
Allah ya saka wa shayi. Shayi, shin ƴan izala suna inkarin cewa akwai wanda tafi na Fadima?
Eh, suna faɗa.
Ah, okay.
Suna faɗa a wurin ƴan izala wahabiyawa, in Malam Musa ya zo ka tambaye shi ka ce da Allah tsakanin Khalifa Abubakar da Fatimatu Zahra wane yafi wani?
Okay. Na'am. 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 Okay, in dai Malam Musa ya ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi takalmin kowa, to ya kamata kuma ya ce na Fatima
Ya kamata ya da tsokar jikin annabi kuma ta fi kowace tsoka.
Ko kowace soka. Okay. Okay. Na'am.
Saboda a littafin da ya yarda da shi ne manzon Allah ya ce ita tsokar jikinsa ce, kuma ko da bai faɗa ba waƙi ya tabbatar domin da me daga jikinsa ta faɗa ta fita. Amma tare da haka yake fifita wata tsokar a kanta.
To.
Ya yarda da wannan.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu saboda mun ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, sai dai a ce a'a ya fi takalmin kowa. To in har ka yarda ya fi takalmin kowa, to dole kuma ka yarda tsokar jikin manzon Allah ta fi kowace tsoka.
Okay. Insha Allahu zai ji wannan magana da kai in Allah ya yarda. Na'am.
Shi yasa nace da yayi maganar sai muka fahimci nauyinsa. Muka fahimci mustawarsa a makarantar soyayya da sanin waye manzon Allah. Shi yasa yanzu na ko ne mishi karatun da zai iya ganewa. To wannan takalmin, takalmi majazi, yanzu shi zaka gane, yanzu a mustawarka wannan zaka gane. Matsayin da annabi ya taka shi ma kana kokwanton bai fi kowa ba. Akwai wani matsayi da wani ya taka wanda ya fi matsayin da annabi ya taka.
Okay. Okay. Na'am. Na'am.
So wannan shine sarki zaki dan dajiyar da zan yi akai insha Allahu ta'ala.
Mun gode.
Sarki zaki,
Na'am, shak.
yana daga cikin aƙidunmu 'yan shi'a imamiyya isna ashariya cewa babu wani addini da Allah yake karɓa karɓaɓɓe a wurin shi idan ba musulunci ba. Duk wani addini da za ka yi bauta a kan shi, ka je wa Ubangiji kana bauta a kan shi, to Allah ba zai saurare ka ba idan ba musulunci ba ne ba. Saboda Ubangiji ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, inna ad-dina indallahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah ya ce duk wanda ya je mishi da wani addini, wanda ya riƙe wani addini ba addinin musulunci ba, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Kuma a lahira ya zamanto cikin taɓaɓɓu. Da haka aƙidan mu musulunci shi kaɗai ne addinin da idan ka mutu a kan shi, to za ka haɗu da Ubangiji lafiya ƙalau, Allah kuma zai saurare ka. Amma duk wani addini wanda ba shi ba, to Allah ta'ala ya yi condemning ɗinsa. Shi ne kuma cikamakon annaba, a cikamakon addinai kamar yadda muka ambata. Duk wani addinai da suka gabata wanda Allah ya saukar samawi, to addinin musulunci shine cikamakon su. Da haka nan imaninmu shine yarda da cewa babu wani addini da ake isa a haɗu da Ubangiji lami lafiya salamun ƙaulin face addinin musulunci. Saboda nassin ayar Alƙur'ani. To amma a nan akwai 'yar tambihi da muke. Shin dukkanin wanda ya je wa Ubangiji, ƙila ita ma wannan ta zamanto
Yanzu shi kana yi kana shakka.
Ai shi sa ka kallon mutanen da kake magana da su.
Eh, da zan babban magana.
Shin yanzu duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba zai shiga aljanna ba? Allah ba zai mishi rahama ba? Ba haka ba ne ba.
Akwai wanda ba musulmi ba zai shiga aljanna kuma ba musulmi ba ne.
Eh, akwai wanda zai iya mutuwa ba akan musulunci ba kuma zai shiga aljanna.
Kuma ba alal fitra ba.
Ba ahlul fitra ba. Ahlul fitra na zamanin manzon Allah a'a.
Ko ba musulmi.
A wannan zamanin da muke ciki yanzu akwai waɗanda inda za su mutu Allah zai iya sa su a aljanna kuma ba musulmi ba ne ba.
To shayi gaskiya wannan kuma gaskiya babban magana ne. Akwai wanda ba musulmi ba kuma zai aljanna.
Eh. Eh.
Sai akwai ayan a cikin Kur'ani da yake nuna cewa wanada ashabun nari ashabul janna an afidu alaina min alma wa mimma razaqna, ƙarshe suka ce wa inna Allah harramahu ma alal kafirin. Aya cikin Kur'ani da ke guda cewa kamar Allah ya haramta ma kafiri aljanna ko kuma abin da ke cikin aljanna. Shin kuma ya zama kuma ya shiga aljanna?
Sarki zaki.
Na'am shek.
Shi Ubangiji adali ne, baya zalunci.
Okay.
Komai nashi yana yin shi ne daidai da adalci da tausayi irin nashi. A wannan zamanin da muke ciki, da mutum zai zo ya rayu ya mutu kwata-kwata saƙon musulunci bai je mishi ba, Allah ba zai tuhume shi ba.
Na'am. Okay.
Saboda faɗin Ubangiji, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Na'am.
Ba ma yin azaba sai mun aike muka ɗan saƙo. So idan saƙo bai je wa mutane ba na musulunci, suka mutu akan wani abu da suke yi, suka je suka gamu da Ubangiji, wannan Allah ba zai kama su ba.
Na'am. Okay.
Wannan in Allah ya ga dama ya sa su a cikin rahamarsa, akwai wanda zai hana?
A san babu.
Wanda ba zai shiga rahamar Ubangiji ba shine wanda saƙon ya je mishi, ya kafirce mishi, kuma ya mutu akan kafirci ɗin. Wannan kam to kuma sai yanda Allah ya yi da shi.
Sa zamanin nan za ya samu wanda zai iya mutu kuma ya shiga aljanna ko bai yi musuluncin ba.
Sarki zaki, akwai mutanen da a yanzu a wannan zamanin suna rayuwa ba wai addinin musulunci ba, hatta saƙon kiristanci ba su sani ba. Ba su san wani addini kiristanci ba ma, ballantana a zo kan mai musulunci.
Okay.
Suna nan suna rayuwa. Kwata-kwata saƙon addini bai je musu ba. So ya za su mutu Ubangiji kuma ya kai su wuta a kasancewar shi adali kuma bai aika musu da ɗan saƙo ba? Saƙon bai je musu ba. Ta ya za a aika masa da wannan laifin? So wanda saƙo ya je mishi ya kafirce wa saƙon, ya mutu akan kafirci ba musulunci ba, shine wannan muke magana akan cewa Allah ba zai karɓi duk abin da ya mutu akan shi ba. Kuma a lahira zai zamanto mai cikin minal khasirin, cikin mutanen da suke taɓaɓɓu. Duk wanda aka ce mishi a lahira taɓaɓɓe ne, to hankali ya hukunta mecece makomarsa. Da haka ba bil itlaqi ba ne ba da wannan istisna'in, duk wanda ya je wa Ubangiji ba akan musulunci ba, ba zai samu dacewa ba, sai waɗanda saƙon dama bai je musu ba. Su kuma wannan hukuncinsu yana hannun Ubangiji, shi ya san yadda zai yi da su. To wannan addinin musuluncin, ya mutum yake zama musulmi? A aƙidan mu kana zama musulmi idan ka shaida da shahadoji guda biyu. Shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadan rasulullah. Ita ce me? Ita ce su ne shahadojin da ake zama musulmi da su. Akwai buƙatar in karanta wasu ruwayoyi ko da guda biyu ne ko uku
Na'am.
daga littattafanmu a ji abin da a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam suke faɗa.
Domin daga cikin tuhume-tuhumen da ake mana shine ana cewa muna kafirta kowa, ko mu ce wane ba musulmi ba ne ba, wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. La. Duk wanda ya yarda da wannan shahadojin guda biyu ba ma ce mishi kafiri a aƙidar mu. Ko da ka ji a wasu lokutan an ce wane ya kafirce, to ba da ma'anar ya bar musulunci ba, galiban ma da ma'anar ya bijirewa wani umarni. Sai a ce wane ya kafirce wa abu kaza, ba ana nufin wai ya fita daga cikin da'irar musulunci ba. Ya zo a cikin Alkafi Asharif na Shekul Kulaini, juz'i na 2, shafi na 321. Hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa al-islamu shahadatu Allah ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa tasdiqu bi rasulillah, da kuma gaskata manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Imam ya ce bihi huknatid dima, da wa'annan shaidojin guda biyu to jininka ya me ya katangu, ba wanda ya isa ya zubar da jininka yanzu sai da haƙƙin shari'a. Wa alaihi jaratul manakih wal mawaris, kuma da wa'annan shaidojin guda biyu in dai ka shaida da Allah, ka shaida ka gaskata manzon Allah, to za a iya aura daga gare ka, za kuma iya auren maka, sannan da shi ne gado yake shiga tsakani. Wannan ruwaya ce daga me? Daga Imam Sadiq alaihi salam. Sannan a wata ruwayar a cikin nafsin babi ɗin dai, wani sahabi ya tambaye shi dangane da musulunci da kuma imani. Sai Imam Sadiq yake cewa innal iman yusharikul islam wala yusharikuhul islam. Imani yana haɗuwa, yana tarayya da musulunci, amma musulunci baya me? Baya tarayya da imani. Innal imana ma waqara fi alqulub. Imani shine abin da zuciya ta me? Ta ƙudurce. Wal islamu ma alaihi al manaqih wal mawaris wa huknad dima. Musulunci kuma shine abin da yake katange jinin mutum, auratayya take tabbatuwa, sannan gado yake shiga tsakani. Wato mai Imam yake so ya ce, kana iya zama musulmi amma ba mumini ba. Amma bayan da za a yi ka zama mumini ko ba musulmi ba ne ba kai.
Na'am.
Shine ma'anar imani yana tarayya da me? Da musulunci suna haɗuwa. Amma musulunci ba lalle ba ne ya tarayya da me? Ya tarayya da imani.
Imani.
Domin ana iya samun musulmi zalla amma kuma ba mumini ba ne ba. Amma ba za ka samu a ce wannan mumini ne sannan kuma a ce shi ba musulmi ba ne ba. Ba za ka samu wannan ba. Sannan a wata ruwayar yake cewa al-islamu huwa zahirul lazi alaihi nasu. Musulunci shine zahirin abin da mutane suke kai. Mutumin da zai furta da bakin shi ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya samu shahada farko. Ya shaida manzon Allah annabinsa ne, ya samu shahada ta biyu. To wannan zahirin furucin nashi ya mai da shi ya zamanto musulmi, jinin shi bai halatta, sannan duk wata mu'amala ta musulmi za a yi da shi. Gado, cinikayya, kasuwanci, komai auratayya za ta shiga tsakani. Sai ce al-islamu huwa zahiru allazi alaihi nas, sai ce shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, wa iqamus salat, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakat, da tsaye da ba da zakka, wa hijjil bait, da ziyartar ɗakin Allah, wa siyamu shahrur Ramadan, da azumtar watan Ramadan. Sai Imam ya ce fa hazal islam, wannan shine musulunci. Wanda duk a zahiri zai wannan shaharojin guda biyu, wanda duk a zahiri za a ga yana sallah, wanda duk a zahiri za a ga yana ba da zakka, yana zuwa ɗakin Allah aikin hajji, kuma yana azumta watan Ramadana, ce wannan musulmi ne. Wannan shine musulunci.
Na'am.
Da haka nan Cewar da ake muna kafirta waɗansu, na faɗa kafirci ba da waccan ma'anar cewa mutum ya fita daga me? Daga musulunci ba. Da yawa akan kawo wannan ruwaya sai a zo a ce ai ga ruwaya kun ce dukkanin sahabbai sun yi ridda ko sun kafirce bayan manzon Allah. Abin da ake nufi da sun yi ridda ko sun kafirce bayan manzon Allah shine sun bijirewa umarnin da bai tabbata mu a aƙidar mu manzon Allah ya bari kafin ya bar duniya, cewa Imam Ali shi ya zamanto khalifa a bayan shi. Bijirewa wannan umarnin shi muke cewa ridda ko kafircewa, ba wai cewa sun fita yanzu su ba musulmi ba ne ba. Ko da babu wa'innan ruwayoyin, imaminmu Amirul Muminin mun ga mu'amalar da yayi da su.
Na'am.
Shin mu'amalar kafirai yayi da su ko mu'amalar musulmai? Ya zauna cikin gwamnatin su, sun nemi shawarar shi, ya ba su shawara. Shin duk kafirai ya taimakawa? Kafirai ya ba wa gudunmawa? Kafirai ya riƙa zama da su? Ba haka ba ne ba. Da haka kar kalmar ta ɗauki mutane dan da ita ake yaudarar mutane a ce ai kun kafirta dukkan sahabbai. Eh, kafirta da wace ma'ana? Kalmar al-kufru da kalmar ar-riddatu ba ko shi take ɗaukan ma'anan fita daga musulunci ba da ma'anarta ta haƙiƙa. Kamar yadda na'am.
Amma shehi, In ka nuna cewa a nan bi ma'ana Imam Ali ya yi zama da su, sa in an ce kafirci bi ma'ana ba kamar sun fita daga musulunci, kuna nufin kamar sun kafirce ma wasu abin da ake nufi ne. Shin wannan abu da aka ce Imam Ali ya yi zama da su kuma sun nemi shawaran shi da wasu ababa, inda hankalinmu zai koma kan mutane uku shine Sayyidina Abubakar, Umar da Usman, cewa hakan ya faru. To in an ce kun kafurta ko kuma menene, ba kuna nufin kun kafurta sun fita musulunci ba, ko kuna nufin cewa kamar a sun kafurce ma bi ma'ana ba su wannan ra'ayi. Okay, shin la'anan su kuma da ake cewa ana yi, shin shi ma ya yake, ko dai a'a ba da su ake ba?
La'anta ita tana da nassi. Ayar Alƙur'ani ta halatta la'anta ga wanda ya cancanci a la'ance shi.
Okay.
Ruwayoyin manzon Allah suna nan da yawa wanda suka halatta la'anta. Wayannan abubuwan ne guda biyu yawanci mutane ba sa bambancewa. Sai a ɗauko la'anta sai a ce zagi. Zagi daban, la'anta daban. Koyaushe a da'awar mun sha faɗa. Abin da muke korewa a shi'anci shine zagi. Amma la'anta wannan sunna Allah da manzo ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, inda la'anta take zama laifi shine ka la'anci wanda bai cancanci a la'ance shi ba. Amma idan mutum ya cika sharaɗan a la'ance shi, to idan ka la'ance shi wannan ka yi koyi da sunnar Allah da manzo ne. Domin waɗanda suka cancanci la'ana Allah ya tsine musu a Alƙur'ani. Waɗanda suka cancanci la'ana manzo Allah ya tsine musu a cikin ruwayoyinsa. Saɓanin zagi wanda shi ko mutum ya cancanci zagin addini ya ce kar a zage shi. Ka fahimta sarki zaki?
Sosai shek, sosai.
Da haka a ruwayoyin cewa a wani an tsine mishi, wani tsinanne ne, wani tsinanne ne, yaushe take zama laifi, take zama ba daidai ba a shi'anci? Idan wannan wanan bai cancanci ba mahallin tsinuwa ba ne ba. Haka kurin ka tsine mutum babu dalili, kamar yin ruwayar da suke da ita a cikin Muslim cewa manzon Allah yana tsinuwar babu dalili, wannan laifi ne, mu bai yarda da wannan ba. Tsinewa mutum wanda bai cancanci a tsine mishi ba ɗaukar haƙƙinsa ne. Idan bai yafe maka ba, to Ubangiji zai bi mishi haƙƙinsa. Domin menene ma'anar tsinuwa? Mummunar addu'a ce kake wa mutum, Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, ko Allah ya gaggauto mishi da wata azaba ko wani abu. Shine ma'anar tsinuwa. Kore mutum daga rahamar Ubangiji. Idan mutum baya cikin wannan sinfin, ka je kana tsine mishi, to ka me? Ka faɗa cikin haƙƙinsa. Amma idan Ita tsinuwa a karan kanta ta halatta? Eh, ta halatta idan an yi ta a mahallinta. Saboda me? Saboda Alƙur'ani ya sunnanta mana, saboda sunnan manzon Allah ta sunnanta mana haka. Da haka ba ma kore ruwayoyin la'ana akan kowane ne. Inda za ka yi bahasi shine, shin wanda ka ji an tsinewa ɗin ya cancanci tsinewar? In ya cancanci tsinewa, shikenan ya tabbata. Idan bai cancanci a tsine mishi ba, aka tsine mishi, ko da ku malamin Shi'a ne ya kawo, ko da ku a littafin Shi'a ne ka kawo, to son ran shi ya kawo ko fahimtar sa ya kawo. Amma ba shi'anci baya cewa ka tsine wanda bai cancanci a tsine mishi ba. Ba ma tare da wannan. Da haka ba koyaushe ba ne ba dan kan an ce wane ya tsine wa wane a littafin Shi'a ko malamin Shi'a. Shin wannan da aka tsine wa ɗin wane ne shi? Me aka tsine mishi? Shin abin aikin da ya yi aiki ne da ya cancanci tsinuwa ko aiki ne da wanda bai cancanci tsinuwa ba? In wanda ya cancanci tsinuwa ne, tsinuwa ta tabbata kuma babu laifi a cikinta don ta dace da kitabu da sunna. In bata dace ba kuma mun barranta da ita ko da ka ganta a littafin. So a ta tsinuwar da muka yarda da ita ba bil itlaq ba ne mutlaka, duk sanda kaga an tsine wani shikenan ta zamanto mun yarda da ita ba. Wasu ana tsine musu ba akan haƙƙinsu ba, ba a mahallin tsinuwar ba.
Haka ne.
Tare da halaccin tsinuwa, Sarki Zaki, Amirul Muminin ya ce kada mu yawaita ta. Tare da cewa halal ce. La takunu la'ani, masu yawan tsinuwa, komai ku ce za ku tsine. Tare da cewa fa halal ce.
Na'am.
Amma Amirul Muminin yayi hani akan ta. Wato makaruhi ne ka yawai komai ka ce za ka tsine wa mutum, komai ka ce za ka tsine wa mutum. A shi'anci wannan makaruhi ne. Wannan ababu ma fa wanda ya halatta kenan a tsinewa. Ba wai ana zance wanda bai halatta ba, wannan kuma ka shiga hurumin sa. In ya cancanta ma a tsine mishi, Amirul Muminin ya karhanta haka. Kar ku yawaita. Ku zamanto ku magana ku kawai shi kurin wane tsinanne ne, wane Allah tsine mishi, kar ku zamanto haka. Amirul Muminin ya yi hani akan haka. Da haka a wancan babin da muke magana na imaninmu da addinin Musulunci, dole ne me ka yi bincike akan haƙiƙanin ya ya kamata ka bauta wa Ubangiji, domin Allah ya halicce ka ne domin wannan hadafi ɗin na bauta. Kuma wannan bauta ya ce ba zai karɓe ta ba sai an yi ta a doron addini, wannan addinin kuma ya ce sunan shi Musulunci. Musuluncin nan kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya koyar, ya rayu, ya ce ga yanda za a yi. Da haka rayuwa akan wannan shine tsira duniya da lahira. Sauka daga kan wannan tsarin na Musulunci to kuma sauka ne daga kan koyarwar manzon Allah da kuma umarnin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sannan mutane ba sa samun dacewa da nutsuwa da jin daɗi da sukuni da sa'ada duniyarsu, ballantana kuma a lahira, sai idan me? Sai idan sun bi doron abin da Musulunci ya ɗora su a kai. Musulunci nan kuma bai bar komai ba, wannan ita ce aƙidar mu. Musulunci ya haɗa komai, ba wani abu ba ne daban banda wani abu ba, rayuwa ce gabaki ɗaya Musulunci. Baccinka, cin abincinka, shiga banɗakinka, kasuwancinka, mu'amalarka, ba a zancen kuma dama ibadojinka, ko duk wani motsinka, wannan addinin ya me ya tanadi, yana da tanadi a kan shi. Shi yasa kundin addinin Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. Komai a cikin kundin wannan addinin Musuluncin akwai shi. Komai da kake buƙata. Wannan nizami ne cikakke na zamantakewa, nizami ne cikakke na siyasa, nizami ne cikakke na mu'amala, nizami ne cikakke na ibada, ba shi da wata tawaya. Addinin Musulunci. A matsayin shi na me? Na jagoran addinai, cikamakon addinai. Cikin aƙidanmu da muka yi imani da shi, wanda yake musulmi ba wajibi ba ne sai ya yi bincike akan sauran addinai. Amma duk wanda yake kan wani addini, to hankali ya wajabta Ya yi bincike akan addinin da ya gabace shi, saɓanin musulunci. Me yasa mu musulmi ba wajibi ba ne yanzu mu yi bincike akan kiristanci ko akan yahudanci? Saboda mu addininmu da ya zo ya gaskata mana su. Ya ce mana addinai ne saukakku daga Ubangiji, suna da annabawa. Kiristanci addini ne daga Allah, Yahudanci addini ne daga Allah. Da haka baka buƙatar a matsayinka na musulmi sai
Christian addini ne daga Allah, Yahudu kuma addini ne daga Allah.
Eh, duka addini ne daga Allah, sai dai sun gama aiki, sun yi expire.
Okay. Okay. Na'am, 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 na'am.
Sun yi expire, amma addini ne daga Allah. Da haka za ka yi imani da su a matsayinsu na addinan da Allah ya saukar da su, ya saukar musu da littafi, ya saukar musu da annabi.
Okay.
Saboda yardarka da musulunci ta wadatar, ba sai ka yi bincike ba shin kiristanci gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. A'a, kiristanci gaskiya ne domin daga Allah, Allah ne ya saukar da shi, ga annabinsa, ga littafinsa. A ina matsalar take? Shin za a iya yin aiki da shi, za a iya yin ibada da shi? Sai musulunci ya ce maka a'a. Allah ya ce ba zan karɓi ibada ba sai in musulunci kurin kai. Amma yarda da su a matsayin addinai daga Allah, wannan wajibin ka ne. Domin kin yarda da su, daga sanda musulmi ya ce shi bai yarda kiristanci ba addini ba ne saukakke daga Allah, Yahudanci ba addini ba ne saukakke daga Allah, to musuluncin sa fa yayi rawa. Idan ma ban ce ya fita daga ciki ba, eh, domin ka ƙaryata manzon ka ne, ka ƙaryata alƙur'anin ka ne.
Eh?
Domin manzon ne ya tabbatar da cewa wayannan addinai ne na Allah, saukakku, ga littattafansu, ga annabawansu. Akwai wanda yake kokwanton cewa Allah ya aiko Annabi Isa, ya aiko shi kuma da Linjila? Daga sanda mutum ya ce a'a, wannan ba gaskiya ba ne ba, ba wani abu kiristanci ballantana wata Linjila, ya ƙaryata alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙaryata alƙur'ani da ƙaryata abin da manzon Allah ya tabbatar da shi, wannan fita ne daga cikin musulunci. Da haka dole ka yarda i'tiƙadin ka, kai imani da cewa daga cikin addinan da Allah ya taɓa saukarwa akwai kiristanci, shi ake cewa masihiyya, wanda Annabi Isa ya zo da shi tare da Linjila. Akwai yahudanci wanda Allah ya aiko Annabi Musa da shi tare da Attaura. Akwai su Annabi Dawuda suka zo da Zabura. Wannan musulmi wajibi ne mai ya yarda da wannan, saboda addini ne ya tabbatar da haka. Musuluncin da ka yarda da shi, shi ya tabbatar da haka. Ƙin yarda da hakan ƙaryata addinin ka ne. Ƙaryata addinin ka mulazimin shi ƙaryata Allah da manzo ne. Sai dai ba a yin ibada da su, kamar ya ce in sun yi expire sun tashi daga aiki. Kurin imanin ake buƙata. Saɓanin shi yanzu wanda yake masihiyya ko yake yahudanci, yana daga cikin wajibcin shi yayi bincike akan ingancin mai musulunci, domin shi ne ya zo bayan addininsa. Idan ya gano ingancin musulunci ya fi addinin shi, to dole ne ya bar addininsa ya dawo musulunci. Amma kai musulmi baka buƙatar wannan. Da haka hanyar da ake bi a tabbatar da shari'o'in baya ba hanyoyi ba ne da suke wajibi akan musulmi, saboda musulunci ya riga ya tabbatar da su, imani da su ijmalan. To wannan addinin ba haka kurin yake kara zube ba, yana da ƙa'idoji, yana da dokoki, yana da sharaɗai waɗanda sai mutum ya yarda da su sannan ne ake kiran shi musulmi. Kamar yadda na karanta wannan ruwayar, ba kurin cewa ka yarda da Allah da manzo shikenan ba, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji, wanda Imamu Sadiq ya ce su ne musulunci. Idan baka haɗa waɗannan abubuwan ba, to za a kira ka musulmi amma ba cikakken musulmi ba. A samu wani ya yi furucin shahadoji guda biyu amma baya sallah, baya azumi, baya zakka. Rashin yin wannan ba za ka ce mishi ba musulmi ba ne ba. Wato mutane su fahimci wannan nukutar da kyau. Dan mutum baya sallah, baya azumi, baya zakka, ba za ka ce mishi kafiri ba. Matuƙar ya yarda da waɗannan shahadojin guda biyu. Allah da manzo ya gama.
Na'am, ya zamanto yanzu asi mai laifi, yana buƙatar jan kunne, yana buƙatar nasiha, yana buƙatar wa'azi, yana buƙatar shiryarwa, yana buƙatar tsoratarwa, a wasu lokutan har yana buƙatar a tirsasa shi in ya zama shi ne mafita. Sannan yana daga cikin aƙidar mu cewa wannan musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi yana buƙatar me? Yana buƙatar a haɗu waje guda, yana buƙatar zama guri guda, yana buƙatar taimakekeniyar juna. Bari in karanta wasu abubuwa kaɗan daga ciki mu ji me a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suka koyar da mu a shi'ance wanda ya kamata mu yi tsakaninmu da musulmi. Ba wai ana zancen tsakanin ɗan shi'a da ɗan shi'a ba, a'a, tsakanin musulmi hatta wanda ba ɗan shi'a ba. Domin ba ɗan shi'a ba ne kawai musulmi, kana iya zama musulmi ko da kai ba ɗan shi'a ba ne ba. Mu a wurinmu musulmi ne. Akwai kusan abubuwa guda shida ko bakwai, bari in karanta su a gurguje mu ji me a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suka faɗa mana.
Masha Allah.
Ya zo na farko,
Na'am.
akwai attaqatu. Me attaqatu? Shine mutum ya yanke alaƙar shi da wani. Imaman mu Ahlul Bait mu ƴan shi'a sun hana mu yanke alaƙa da musulmi ƴan uwanmu. Ya zo a cikin wasa'il shi'a juz'i na 2 shafi na 344, ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin. Baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3.
Na'am.
Sannan Imam Sadiq a cikin Usulul Kafi yake cewa ayyuma muslimin, duk wani musulmi tahajara da ya ƙaurace, fa makasa salasan, ya zauna har tsawon kwana 3, la yaslihani, baya mu'amala da sauran ƴan uwansa musulmi, illa kana kharijaini anil islam. Matuƙar ba su gyara ba sun yi sulhu, to za su zamanto sun fita daga musulunci. Sun fita daga me? Sun fita daga musulunci.
Musulun.
Yanzu a nan ba ana Imam ba yana nufin cewa sun zama kafirai ba. Ma'anar fita daga musulunci a nan shine me? Sun fita daga koyarwar musulunci. Musulunci bai koyar da haka ba, su kuma sun fita daga wannan.
Okay, abin da ake nufi kenan. Na'am.
Eh, abin da ake nufi kenan. In ka yanke wa ɗan uwanka baka mu'amala shi har tsawon wannan kwana 3, ba wai nake yanzu ka zama kafiri ba, hukuncin kafiri kuma za a yi maka. A'a. Tare da cewa a lafazin yana nufin me? An ce kharijain anil islam, sun fita daga cikin musulunci, sun fita daga koyarwar musulunci. Abinda musulunci ya koyar na zamantakewa wuri guda, su sun saba wa haka. Sannan a wata ruwaya ta Imam Sadiq yake cewa la yaftariqu rajulan alal hijran illa stawjaba ahaduhum al bara'ata wal la'nata. Yanzu muke maganar tsinuwa. Yace mutane guda biyu ba za su rabu ba, suna baran-baran da junansu, kowa ya ƙaurace wa ɗan uwansu, face wannan baran-baran ɗin da suka yi tsakanin su ya wajabta musu barrantar Ubangiji da kuma tsinuwarsa. Wato za su faɗa cikin fishin Ubangiji daga lokacin da me suka yi baran-baran da junansu. Wannan ɗaya kenan. Bayan takatu akwai adamu ta'awun. Wato a aƙidar mu a'immatu Ahlul Bait sun yi mana hani akan cewa kada mu ki taimakawa musulmi. Dan mutum ba ɗan shi'a ba ne baka ce ba za ka taimake shi ba, wannan ba koyarwar Ahlul Bait bace ba, ba kuma koyarwar shi'anci bace ba. Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa ma min abdin yamtani'u an ma'unati akihil muslim. Babu wani mutum, wani bawa wanda zai ƙi taimaka wa ɗan uwansa musulmi, wasa'i lahu fi hajati, yayi ƙoƙari wajen biyan buƙatar shi, qudiyat lahu aw lam tuqda, buƙatar ta biya ko bata biya ba, illa tuliya bis-sa'i fi hajatin, har sai Allah ya jarabce shi da neman wata buƙata, fi ma ya'suma alaihi wala yu'jaru, wacce zai zamanto yayi saɓo a cikinta ko ba za a bashi lada ba. Daga lokacin da ka ƙi taimaka wa ɗan uwanka, ka ƙi yin ƙoƙari wajen biya masa buƙatar, to Imam yake cewa sai Allah ya jarabce ka da neman wata buƙata wacce ta wahala ce, zaka wahala a cikinta kai, kuma babu lada. Wa ma min abdin yabkhulu bi nafqatin, babu wani mutum da zai yi rowan ciyarwa, yanfiquha fi ma yurdallah, ya ciyar wajen ciyarwa a tafarkin Ubangiji, illa ibtuliya bi an yunfika ad'afuha fi ma asqata Allah, har sai Allah ya jarabce shi da kashe wannan dukiyar a wurin da bai dace ba. Ga inda ya kamata ka kashe ka taimakawa mabuƙata, ka yi rowa ka ƙi taimakawa, to Allah zai jarabce ka. Abin da Hausawa suke cewa idan ka ƙi sharan masallaci to za ka yi ta me? Za ka yi ta kasuwa. Nafsin fassarar wannan hadisi kenan. Sannan daga ciki abu na uku akwai irhabun nas. A'immatu Ahlul Bait sun hana mu yaƙar mutane. Da haka masu jifan cewa ai ƴan Shi'a ƴan ta'adda ne, Shi'anci ba komai ba ne face ta'addanci. Wannan yana nuna jahiltarsu da Shi'anci. Amma mu imamanmu sun hana mu yaƙa da yin ta'addanci ga wanda yake musulmi ne. Wanda ake fito na fito da shi shine kafiri, kafirin ma sai harbi, kafirin da ya fito zai yaƙe ka, to nan dole ka kare kanka. Amma musulmi ba a mishi ta'addanci, ba a yaƙarsa. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa man rawwa'a mu'minan bi sultanin li yusibahu minhu makruhun falam yasibhu fa huwa finnar. Wanda duk ya taimaka ya ɗauki wani ya kai shi wajen wani shugaba dan a cutar da shi. Ka kai mutum wurin wasu shugabanni ko wasu jagorori ko wasu mutane dan a zalunce shi. To ko da ba a zalunce shi ɗin ba, sai Allah ya azabtar da kai. Wa man rawwa'a mu'minan na?
Na'am. Na'am, muna ji, ko ba zalunce shi ba Allah ya azabtar da kai.
Ko da ba a zalunce shi ba, domin ka kai shi ne da niyya a zalunce shi. Niyyar ka ita ce me? Na a zalunce shi.
A zalunci.
To ko da ba a zalunce shi ɗin ba, sai Allah ya maka azaba. Wa man rawwa'a mu'minan bi sultanin liyusibahu minhu makruh fa asabahu fa huwa ma'a fir'auna wa ali fir'auna fin nar. Yanzu kurin azabtarwar da za a yi maka kuma idan an cutar da shi fa, to zai zama to azabar ka daidai take da fir'auna da iyalan fir'auna.
Allah ya kiyaye. Na'am.
Irin azabar da Allah zai yi wa fir'auna da ahalinsa wanda suke tare da shi, irin wannan azabar zai maka. Saboda kurme ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Irhab kenan. Akwai al'iza wa tahqir, kaskantawa. Baya halatta ka kaskanta musulmi. Kaskantawa da za ta cutar da shi.
Na'am.
Imam Sadiq shi ma yake cewa la tuhaqqir mu'minan faqiran, kada ka kaskantar da mumini wanda yake faƙiri mabuƙaci. Fa innahu man haqqara mu'minan faqiran, duk wanda ya kaskantar da mumini faƙiri saboda an gan shi talaka, a wista khaffa bihi, ko kuma yayi sako-sako da shi ya ƙi girmama shi, haqqarahu Allah, to shi ma Allah zai kaskantar da shi. Idan ka kaskantar da wani dan kana ganin shi faƙiri bai da komai, ka ce za ka kaskantar da shi ka cutar da shi, to kai ma sai Allah ya me ya kaskantar da kai. A wata ruwaya Imam yake cewa man haqqara mu'minan miskinan, can an ce faƙiri, nan kuma aka ce miskini, wanda ya haƙƙara ya wulaƙanta muminin da yake miskini, au gaira miskin, kai har ma wanda ba miskini ba, lam yazalillah azza wa jalla haqiran lahu, to Allah ba zai gushe ba shi ma yana me yana wulaƙanta shi. Don haka baya halatta ka wulaƙanta wanda yake musulmi ne. Wannan shi koyarwar da a'immatu Ahlul Bait suka yi mana a aƙidar mu ta Shi'anci. Sannan akwai asibabu, zagi. Baya halatta zagin musulmi. Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa inna rajulan atan nabi, wani mutum ya zo wajen annabi, faqala, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ausini, imin wasiya. Fakana fi ma ausahu, daga cikin abin da manzon Allah ya mishi wasici sai ya ce da shi, la tasubbun nas, la tasubbun nasa, kada ka zagi mutane. Fataktasibul adawata bainahum, in ka zagi mutane sai ya zama to ka haifar da gaba tsakaninku. Manzon Allah ya yi me? Ya yi hani a zagi mutane. A wata ruwaya Imam yake cewa ma min insanin yata'anu fi aini mu'minin illa mata bi shar maitata. Babu wani mutum da zai suka, wato ya zagi, ya ɓaci wani mumini, face ya yi mummunar mutuwa. Wato daga cikin aƙibar zagin mutane shine tana haifar da mummunan mutuwa. Baka da aiki sai zagin mutane, ɗan uwanka ko musulmi, wane kaza ne, wane kaza ne. To zai wahala kaga mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan daga cikin abubuwan da aka hana a yi wa musulmi shine tatabbu'ul asrat wal uyub, bibiyan laifukan shi da aibobin shi. Kai ka zauna kurin kana ta bin diddigi, ina wane yayi aibu, ina wani aibin sa yake, ka fito ka faɗa. Ina wani kuskuren sa yake, ka fito ka faɗa. Wannan tatabu'i da musulunci ya hana. Aqidar Shi'anci, a'immatu Ahlul Bait sun hana mu. Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa inna aqrabi ma yakunu al-abd ila al-kufri an yu'akir ar-rajula ala ad-din fayusi alaihi zallatihi liyu'ammirahu biha yawman ma. Mafi kusa, abin da yafi kusantar da mutum zuwa ga kafirci, wato zai kusanta ka dab kake da a ce ka kafirta. Imam ya ce shine mutumin da zai zauna yayi ta bin diddigi yana tattara laifuffukan mutum domin ya aibata shi da su wata rana. Ka zauna kai ta tara wasu aibobi, wasu kurakurai da wasu laifuffuka da wani yake, kana ta a'ajewa. Niyyarka shine wata rana ka fito ka wulaƙanta shi a gaban mutane, ka tozarta shi. Imam Baqir ya ce to wannan aikin da kake kusa yake da ya kai ka a ce ka zama kafiri. Shine mafi abin da zai kusantar da kai zuwa ga kafirci. Sannan akwai al-intiqas. Me intiqas? Shine wato kai mutumin da yake da kima kace zaka mai da shi ƙasa, ka ƙasƙanta mutum. Shi ma an hana a yi wa musulmi. Duk me yasa nake faɗar wannan? Ina so mutane su fahimci irin yanda haƙƙi da yanda shi'anci aƙidan mu ya ladabtar da mu yanda za mu yi mu'amala da ƴan uwanmu musulmai, ba wai da sunan shi'anci ba. Matuƙar ka shiga cikin wannan da'irar ta musulunci, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah, to ka shiga cikin wannan mu'amalar da ya zama wajibi a yi da kai. Wannan ita ce aƙidar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zo a cikin Mustadrakul Wasa'il, man adaa fahishatan kana ka mubtadi'aha wa man ayyara mu'minan bi shay'in lam yamut hatta yarkabahu. Wanda ya yayata, wato ya ɗauki wani abu ne mummuna sai ka ɗauke shi kake yayata shi, to daidai kake da wanda ya aikata wannan ɓarnar. Misali sai ka je ka samu wani sarki zaki, sai ka same shi yana shan giya, sai ka je ka ɗauki hotonsa ka zo ka taya ta ga wane yana shan giya, kun ga wane yana shan giya. To wannan yayata na wannan alfashar da kake yi, da kai da shi da ya aikata ba ku da bambanci. Saboda me? Ƙoƙarinka ka nuna mutane ya ƙasƙanta a idonsu. Ga wane yana zina wa iyazu billah. Wanda in ka kula irin wani abun yau sun zama wani abun ado ne ma A cikin al'ummar musulmi. Bal wasu ma sun maida abun irin wannan sana'a da za a yi blackmailing ɗin mutum a riƙa karɓar kuɗi a hannun shi. Saboda an same shi da wani kuskure, wani laifi, an samu makamin da za a riƙa azabtar da shi. To da kai da kake yayatawar, in ka yayata, duk wanda ya yayata ko ya tallata wani abu na alfasha daidai yake da wanda ya aikata alfasha. Sannan manzo Allah ya ce wa man ayyara mu'minan, duk wanda ya kunyata mumini bi shay'in, da wani abu, to lam yamut hatta yarkabahu, ba zai mutu ba shi ma sai ya aikata wannan abu. Wannan abin da ka fito ka aibata shi da shi, ka kunyata shi a idon mutane, kai ma ba za ka mutu ba sai kai mai sai Allah ya jarabce ka da shi. Imam Sadiq yake cewa marrawa ala mu'minin ruwayatan, wanda ya rawaito wata magana daga wani mumini, yuridu biha shainahu, wanda yana nufin faɗan wannan magana daga wani mutum yana nufin ya kunyata shi, wa hadama muru'atihi, yana nufin ya rusa mutuncinsa, liyasquta min a'yunin nasi, saboda mutane su daina ganin ya zama to ba shi da kima a idon mutane. Imam Sadiq alaihi salam ya ce akhrajahu Allahu min wilayati ila wilayati shaytan. Yace to Allah zai ƙyale shi da kansa, zai zama to Allah ba ruwan shi da shi, zai bar shi da shaytan. In aka ce Allah ya baka da shaytan kuma me ya rage maka kuma? Ƙarshen asara kenan. Kurin ka ɗauko maganar mutum ka zo ka yayata ta, dalilin yayata ta shine saboda mutuncin shi ya zube a idon mutane, saboda ka rusa shi ka ƙasƙanta shi, shine dalilin ɗauko wannan maganar tasa. Abu na gaba na takwas wanda zan rufe da shi shine at-tafakur. A shi'anci an hana mu yin alfahari, ka yi wa ɗan uwanka musulmi alfahari saboda wata falala da Allah ya maka. Ba ta daga cikin siffar da ake so a yi mu'amala da musulmi da ita, tafakur. Alfaharin nan na 'ya'ya ne, alfaharin nan na mata ne, alfaharin nan na dukiya ne, alfaharin nan na ilimi ne, alfaharin nan na wani matsayi ne, alfaharin nan na wata halitta ce da Allah ya maka. A'a, duk wata ni'ima ko wata baiwa da kake jin Allah ya maka, to kada ka zamanto ka riƙe wa ɗan uwanka musulmi alfahari ta, ai ni ina da kaza, ni da nake da kaza ma kai baka da shi, ni kaza nake da shi. Wannan tafakur ɗin musulunci ya hana mu'amala da musulmi da wannan. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ma tamunna alaina bihasbika inna Allah rafa'a bil iman man kana nasu yasmunahu wadi'an. Yake cewa lallai Allah yana ɗaga imanin mutane, imanin mutum yana ɗaukaka ne daga lokacin da mutane suke ce mishi wane mai tawalu'u ne. Wato Allah zai kalli wace shaida mutane suke maka. Idan mutane suka shaida ka wane mai tawalu'u ne, ba shi da wannan tafakuri ɗin, to sai Allah sai ya ɗaga imaninka. Iza kana mu'minan wa wada'a bil kufri man kana nasu yasmunahu sharifan, iza kana kafiran falaysa li ahadin ala ahadin fadlun illa bittaqwa. Nafsu shay. Haka nan idan mutum ya zamanto zai zo ya riƙa tafakuri cewa shi ƙasaitacce ne, shi mabuwayi ne, shi ya isa, shi ma sai Allah ya ƙasa da shi. In mutane zamanto shaida suke maka kenan, wane wane jiji da kai ne da shi, tinƙaho, to sai Allah ya ƙasa da kai. Imam shi ne ya fi magana sai ce babu wani bambanci da ake samu, wani abu da ake samun matsayi da girma da fifiko a wurin Ubangiji sai da taƙawa. Kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, inna akramakum indallah atqakum. Da taƙawa ne kurin za ka yi tafakurin kafuwa ne. Ita kuma taƙawa a zuci take. Allah ne kurin kenan zai iya cewa wane ya fi wane. Da haka ni in ce na fi wane ko kai ka ce kafi ne, wannan gururi ne, tafakuri ne, bai kamata ya fito daga me, daga bakin musulmi ba. Domin ba wanda ya sani sai Allah. Na'am, kai iyayenka, bal masu taƙawan na gaskiya gwargwadon taƙawarsu, gwargwadon yadda suke jin ƙasƙancinsu a gaban bayi. Me nake so in taƙaita a nan sarki zaki akai shine, mun yarda da musulunci a matsayin mu na 'yan Shi'a Imamiyya cewa shine addini kaɗai da za a haɗu da Ubangiji lafiya ƙalau.
Kuma shi ne cikamakon addinai, babu wani addini da zai zo bayan shi, kuma shi ne addinin da yake ɗauke da komai na rayuwar mutane, kuma shi ne addinin da ya zo da tsari da kamala cikakkiya ta kowane jawanibi na rayuwar mutane, rayuwar nan ta duniya ce ko ta lahira ce. Riƙo da shi shi ne dacewa, shi ne sa'ada, shi ne samun tsira. Barin shi kuma shi ne shiga cikin ƙunci da damuwa da ƙasƙanci. Sannan koyi da koyarwar ta'alim, ɗabi'u na musulunci shi ne musuluncin, ba kurin kira da suna da kuma yanda za ka yi mu'amala da mutane ba. Mu'amala ita ce me? Ita ce musulunci. Mukan yawan faɗan wannan, mafi yawan mutanen da suka bi manzon Allah sun bi shi ne saboda kyakkyawan ɗabi'un shi suka musulunta. Ba wai yaƙin da aka yi na Badar da Uhudu ba shi yasa suka musulunta. Wani gaskiyan shi ya gani, wani haƙurin shi ya gani, wani tawalu'un shi ya gani, wani kawaicin shi ya gani, abubuwa ga su nan da yawa su suke jawo aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba wani abu ba ne musulunci face kyawawan ɗabi'u. Daga lokacin da mutum ya zamanto ya fita daga cikin wannan, shine kamar wanda muka karanta wannan riwaya, mutum ya fita daga cikin musulunci, wato ya fita daga cikin koyarwar addinin musulunci. Ba ma kafirta duk wanda yake da shahada guda biyu, ba ma korewa wanda yake aikata saɓo. Sannan musulunci ga irin tarbiyyar da aka yi mana a shi'anci, mu yi mu'amala da duk wanda yake musulmi, matuƙar ya shiga cikin wannan shahadu guda biyu, to ga irin mu'amala: kada mu zalunce shi, kada mu tozarta shi, kada mu ƙasƙantar da shi, kada mu wulaƙanta shi, kada mu yaƙe shi, kada mu zage shi, kada mu yi mishi alfahari. Kar ka yi mishi alfahari cewa kai Allah ya maka wata falala shi bai masa ba. Duka me? Duka a shi'anci a'immatu Ahlul Bait sun hana mu wannan abubuwa ɗin. Da haka mun yarda duk wanda suka da shahada guda biyu ɗan uwanmu ne musulmi, za mu haɗu wuri guda inda muka haɗu, inda kuma muka rabu a fahimta ko ta fiƙihu ko ta wani abu, to wannan wani abu ne mai zaman kanshi, sai kowa ya koma ya aiki da fahimtarsa. Wannan ba yana nufin gaba da ƙiyayya, ba yana nufin a fito a yi fito na fito a tsakanin musulmi ba. Babu rigima, babu gaba. Duk sanda kaga gaba ta shiga tsakanin musulmi, ko san rai ne su musulman suka sa a tsakaninsu, ko kuma sun bari shaiɗan ya yi rinjaye a kansu, ko kuma maƙiya daga waje sun haɗa su, za su ribata da wannan rigimar tasu. Amma musulunci shi ya zo da zaman lafiya, musulunci shi ya zo da adalci, musuluncin da ya zauna da kafiri lafiya ƙalau. Ya za a yi ka ce kana musulunci amma ba ka zama da ɗan uwanka musulmi lafiya? Wani irin musulunci ne wannan? Shi musuluncin na gaskiya kafirai ma ya zauna da su lafiya ƙalau. Amma kai kana cewa musulunci kake yi, amma kuma ɗan uwanka musulmi ba ka zaman lafiya da shi. Anya ko musuluncin na gasken ne? Musuluncin gasken da ya zauna da kafirai lafiya shine zai hana kuma ka zauna da ɗan uwanka musulmi lafiya? Kaga akwai ayar tambaya. Da haka wa'annan fitintunu da rigingimu da ake samun wasu su yi da sunan musulunci, har wasu waɗanda suka jahilci musulunci su jingina wa musulmai shi, wannan rashin adalci ne. Ba dukkanin abin da musulmi ba ne ya aikata yake zama shine musulunci. Kamar yadda muke yawan faɗa, ba dukkanin abin da aka samu wani ɗan shi'a ya aikata ba shine yake zama shi'anci. Kowa ya san usul, ya san inda ake fahimtar meye musulunci, Alƙur'ani ake shiga. Da haka dan wani ya ce shi musulmi ne, ya yi wani aiki wanda ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa aikin manzon Allah, ba yadda za a yi zama musulunci, ko da ku sunan shi wane ne a musulunci. Da haka musulunci yana da tsari, yana da kundi, yana da tanadi, yana da dokoki, yana da ƙa'idoji, yana da sharaɗai, ba da ka ake yi ba. Dole ne ya zamanto an kiyaye su. Duk abin da ya fita daga wannan kuma su ne ma'aunin, ba ɗaiɗaikun mutane ba ne ma'aunin musulunci. Wane da wane da wane ba su ne ma'aunin musulunci ba, a'a, wa'annan kundin da shari'a ta zo da su. Duk wanda ya saɓa da su ajiye mishi kayansa, duk wanda ya dace da su riƙe su, ba dan ya isa ba, a'a, dan dama haka tanadin tsarin ya tanada. Da haka mu yi ƙoƙari kada ya zamanto da'awanmu ta zamanto kurin a baki ne, musulmi musulmi, amma musulmi kana jin haushin ɗan uwanka musulmi, kana gaba da ɗan uwanka musulmi, Baka son shi da alkhairi, nema kake ka ji an ce bala'i ya same shi ka ji zuciyarka ta yi daɗi. In alkhairi ya same shi lokacin kake jin ƙaiƙayi, bacci ma ka kasa yi, dan me wane zai zama abu kaza, dan me wane zai samu abu kaza. Kuma ka ce musulunci kake yi, ba dai musuluncin manzon Allah ba. Musulunci na haƙiƙa duk ya hana wa'innan abubuwa ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada dan mutum ya saɓa da kai ko a aƙida ko a fahimta ko a addini ya sa ka ƙi mishi adalci. Kai wa kowa adalci. Adalci ba shi da alaƙa da addini, ba shi da alaƙa da mazhaba, ba shi da alaƙa da aƙida, ba shi da alaƙa da fahimta, ba shi da alaƙa da yare ko jinsi. Adalci adalci ne akan kowa ya hau kan shi kai mishi. Haka musulunci ya koyar. Da haka nan dan kana ɗan shi'a ka ce wannan ba ɗan shi'a ba ne, bari kai mishi ƙage, bari kai mishi ƙarya, bari kai mishi yarfe, bari ka soke shi, bari ka ɓata shi haka kawai. Wannan ba koyarwar addini ba ce. Ko dan kana ɗan ɗariƙa bari ka ɓata ɗan izala haka kawai. Ko dan kana ɗan izala bari ka ɓata ɗan ɗariƙa ko ƴan shi'a. Musulunci bai koyar da mu wannan ba. Ko gyara za a yi, musulunci ya faɗi ya za a yi a gyaran. Nasiha, musulunci ya faɗi ya za a yi nasiha. Jan hankali, musulunci ya faɗi yadda za a yi jan hankali ɗin. Da haka dole ne mu kiyaye wannan a matsayin mu na musulmi. Amirul Mu'minin alayhi salam yana faɗawa mutum koyaushe ɗan uwanka ne ko a addini ko a halitta. In ba ku haɗa addini guda da shi ba, to shi mutum ne, kai mutum ne. A matsayin shi na mutum kawai yana da haƙƙi a kanka. Ballantana kuma wanda ya zamanto mutum ne sannan kuma kuka haɗa addini da shi. Dan kun saɓa a aƙida ko a wata fahimta ko a wata mazhaba, wannan wani abu ne daban. Amma alal aƙalla yana da haƙƙin mutum da mutum, sannan yana da haƙƙin musulmi a matsayin musulmi. Alal aƙalla mu sauke wannan haƙƙi ɗin. Idan muka sauke wannan, da za mu koma irin wannan tarbiyyar da koyarwar musuluncin ta gaske, mu cire son rai da son zuciya irin namu, to da rigingimun da ke tsakaninmu da yawa sun kwaranye. Mafi yawa saɓani da rigimar da suke tsakanin musulmi son rai ne irin namu da son zuciya da ruɗin shaiɗan, amma ba haƙiƙa ba. In a haƙiƙa koyarwar musulunci za mu za ga abubuwa da yawa za su zo cikin sauƙi, babu wani abu na rigima a cikin addinin nan. Kafirai musuluncin ne ya kalle su ya ce lakum dinukum waliyad din, shikenan babu rigima. Ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. La ikraha fid din, addinin ɗin gurgun ba a yi, ballantana kuma a fahimta. Ka ce a'a, duk wanda bai zo ya fahimtar ka ba ɗan kaza kaza ne, ko wuta zai je ko kaulasan. Wannan musulunci bai koyar da wannan ba. A addinin ɗin gurgun ba a ce a yi tilas ba. Ce aka wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Ballantana a cikin addinin mutum ya zama musulmin, a'a kurin bai fahimci musuluncin ba ne yanda kai ka fahimta, shikenan sai ka kai shi wuta. Wannan ya saɓa wa addini, ya saɓa wa koyarwar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarbiyyantar da mu. Sarki zaki, insha Allah tun da dama babu tambayoyi zan dakata nan. In akwai yiwuwar mu ƙara wasu abubuwa sati mai zuwa sai mu ƙara, sannan kuma sai mu saurari tambayoyi in akwai akan wannan darasin da muka yi a yau.
Mm.
Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan, kurakuran da muka yi kuma Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana.
Eh, ma amin.
Allah ya taimaki wannan makaranta da masu kula da ita, ya kare mana ita, ya kuma tabbatar da digadiganmu gaba da baya, duniya da lahira.
Amin. Amin. Amin shek. Amin shek.
Allah ya haɗa kan al'ummar musulmanmu, ya karanta kurakurai da rigingimu da saɓani da ke tsakaninmu, domin haɗuwanmu shine ƙarfinmu, ƙarfinmu shine nasararmu, nasararmu ita ce ribarmu.
Amin.
Amma rarrabuwa da saɓani da hayaniya rauni ne da ƙasƙanci da kullum za mu ci gaba da zaɓen shi, babu wanda zai ci ribar abin a duniya ballantana kuma a lahira.
Mm.
Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, mu fi ƙarfin shaiɗan, mu yi abin da shi ne yake daidai da abin da yake musulunci yake son mu da shi baki ɗaya, ba tare da kallon mazhaba ko yare ko addini ko aƙida ba.
Mm.
Allah ta'ala ya taimake mu.
Masha.
Sani ko kana da abin da zaka ci kafin mu yi addu'a.
Eh, jama'a ku yi haƙuri, muna ba ku haƙuri kamar tun da farko mun samu matsalar network ne, kuma bai yi a ce saboda in dai muna da daman inda za mu bari shi ya karatu mu ce mun yi sabon sati. Shi yasa muka zo shehi ya ci gaba da karatunsa, amma ba za a iya buɗe layi ba saboda muna da matsalar network sosai sosai. Shi yasa kun ga yau abu ɗaya ma kawai muke yi, 'yan TikTok yau san ba su ji ba. Amma insha Allah kamar kan da muka alkawari aka kare, Za mu maimaita wannan program ƙarfe 10:30 na safe. Allah ya kai mu gobe kenan za mu maimaita wannan program, waɗanda ba su samu sun ji ba su ma su samu su ji, kuma ba za mu samu damar mu buɗe layi ba, kuma mun gode wa shehi sosai. Amma a yanzu haka mun samu point da shehi ya yi magana a kansa sosai kan raddin da ya yi wa Shek Malam Musa Yusuf Asadus Sunna a saƙon da ya tura masa akan kalmi Annabi sallallahu alaihi wasallam, point ɗaya. Sannan muna da akwai biyu, uku, muna da point guda huɗu wanda muka cire, insha Allah za mu yayyanke in network ya gyaru insha Allah. Ko mun gode maka sosai shayi da irin hakurin da kake da shi wurin da'awa, ka fahimtar da mutane in an ce Shi'a menene Shi'a. Shi'a bata kumshi zagi ba, Shi'a ba ruwanta da zagi, ta yi gabas zagi, Shi'a ta yi gabas, ita zagi kuma ta yi yamma. Kuma ka fahimtar da mu in an ce zagi akwai la'ana, akwai zagi, duk ababa daban-daban. Jama'a muna ba ku haƙuri, insha Allah ba za mu buɗe layi ba, ba za mu buɗe layi ba. In Allah ya yarda wannan karatu da shehi yayi za mu yi ƙoƙari point point za mu cire next zaman shehi, ba ma magana kawai zan yi ba, point point nan shi na sake maimaitawa bidiyon shi ku ji insha Allah. Wanda ke da tambaya akai, saboda wannan ya zama muna bashi point point za mu cire mun saka, amma in shehi zai karatu wa'annan point hudun nan shi mun saka, ko kuma shehi ya yi bahasi akan wa'annan point, ya so jama'a kuma mu ba ku daman ku kira insha Allah. In shehi ya yarda da haka, wa'annan point point da magana muka cire muka saka, next zaman shehi da zai yi, shehi ya yi karatu akan wannan point insha Allah. Kan wannan point point za mu cire huɗu, shehi ya yi karatu a kansu, ya so mu ba ku dama kuma ku kira akan wannan. In shehi na ya bani dama haka, to hakan za mu yi, ya so mu raba hanya mu da ku 50-50 insha Allah. To bismillah shehi na.
Insha Allah sarki zaki, wannan shawarar naka yayi. A fitar da, in ka fitar da point point ɗin da za a sa ɗin insha Allah sai ka tura musu a private, sai ya zamanto zaman mu na gaba insha Allah akai za mu, in Allah ya so ya yarda.
Mun gode.
Ba matsala insha Allah.
Wallahi na fahimci haka. Jama'a kun ga da ba ku samu ku yi tambaya yanzu ba, za ku yi tambayan shi sabon sati in Allah idan network ɗinmu ya gyaru. To shehi ayi muna addu'a kenan.
To insha Allah, Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sarki zaki, mu kwana lafiya. Kwana lafiya insha Allah.